Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Masu saurare, barkamu da hantsi. A cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Libya na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a yankin Derna sun kai 11,000. Saudiya ta yunkuro domin kawo ƙarshen yaƙin Yemen. Ƙungiyar masu haƙar ma'adinai a arewacin Najeriya na kokawa da yadda suka ayyukansu suka tsaya cak a wannan lokaci saboda matsaloli na tsaro.
Muna da cooperative ya fi 100, amma matsalar da muke fuskanta, ko da mutum ya yi rijista, idan bai da site ɗin da zai je ya yi aiki, rijista zai zama kamar bata da wani amfani. Barazana kawai ta tsaro ta ishi mutum.
Yau ce ranar demokuraɗiyya ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Libya na cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa a yankin Derna sun kai 11,000. Sannan akwai yiwuwar alƙalman su ƙaru yayin da ake ci gaba da zaƙulo ƙarin gawawwaki a cikin laka. Mahukunta na kiyasta cewa akwai mutane 30,000 da suka rasa mahallansu yanzu haka.
It wasn't just the city of Derna that was affected. A whole
Wakilin BBC ya ce ba wai kawai yankin Derna bane ambaliyar ta shafa, kusan ɗaukacin arewacin Libya masu manyan birane an tafka wannan barna. 'Yan siyasa a Libya sun nemi a gudanar da bincike domin gano yadda ambaliyar ta lalata madatsun ruwa biyu.
We in Visa see our mission the effects.
Ruwa biyu. Sama da ma'aikata 10,000 na kamfanin ƙera motoci ko mota mafi girma a Amurka na shirin shiga yajin aiki bayan gaza cimma daidaito kan ƙara musu albashi da inganta walwalar su. Ƙungiyar ma'aikatan kamfanin ƙera motocin Amurka sun ce za su tsayar da ayyuka a cibiyoyinsu uku da suka hada da General Motors da Ford da Stellantis. Ƙungiyar sun buƙaci a yi musu ƙarin kashi 40 cikin 100 na albashinsu. Tun shekara ta 2008 rabon da a waiwai waɗannan ma'aikata da sunan inganta musu albashi, a cewar ƙungiyar. Saudiya ta gayyaci wakilan mayaƙan Houthi na Yemen birnin Riyadh domin tattauna yarjejeniyar tsagaita wuta ta dindindin da kuma bijiro da matakan siyasa mai ɗorewa kan yaƙin ƙasar. Ziyarar za ta kasance irin ta farko tun bayan shekara ta 2015, lokacin da Saudiya ta kaddamar da hare-haren soji a ƙoƙarin dawo da gwamnatin Yemen da mayaƙan Houthi suka hamɓarar daga mulki.
This clearly is an attempt by the Saudis.
Wakilin BBC ya ce wannan na nuna ƙararra ƙoƙarin Saudiya na ganin ta kawo ƙarshen wannan yaƙi da cimma yarjejeniya mai ɗorewa. A rage rikici tun bayan cikar wa'adin yarjejeniyar tsagaita wutan da aka yi a baya, alamar da ke nuna yaƙin na gab da zuwa ƙarshe. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Juma'a ake sa ran hukumar tarayyar Turai ta yanke shawaran kan ko za a ci gaba da takaita shigar da kayan abinci na tsaba Ukraine zuwa ƙasashe biyar da ke gabashin Turai. Dokar a yanzu ta takaita shigar da tsaban Ukraine tsakanin ƙasashen Turai biyar da suka hada da Poland da Slovakia da Hungary da Romania da Bulgaria kafin isa ga sauran yankunan Turan. Sai dai an haramta sayar da abincin a kasuwannin ƙasashen. Dukkanin ƙasashen banda Bulgaria na sa a faɗaɗa wannan yarjejeniya. Poland dama tuni ta soma barazana haramta tsaban Ukraine domin kare manomanta muddin tarayyar Turai bata sauya dokokinta ba. An sake buɗe iyakar da ta haɗa Pakistan da Afghanistan bayan shafe kusan mako guda a rufe sakamakon rikicin da ya barke tsakanin dakaru kan iyakar. Mataimakin kwamishinan gundumar Khyber da ke Pakistan, Irshad Khan Muhammad, ya ce manyan motoci da ke dakon kayayyakin amfanin gida da matafiya sun soma hada-hada a iyakar Torkham a safiyar wannan Juma'ar. A makon da ya gabata aka rufe iyakar bayan Kabul da Islamabad sun zargi juna da ingiza buɗe wuta. Iyakar Torkham yanki ne mai hada-hadar kasuwanci tsakanin al'ummomin waɗannan ƙasashe biyu. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Sai kuma rahotanni kuma, kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya, Saudiya ta aika ƙungiyar 'yan Houthi da take jagorantar yaƙi da ita a Yemen tun shekara ta 2015 goron gayyata zuwa birnin Riyadh domin tattaunawar da za ta kai ga dakatar da buɗe wuta ta dindindin da kuma tabbatar sasanto da zaman lafiya.
Tuni ma wasu rahotanni daga kafofin da ke da alaƙa da ƙungiyar Houthi ke cewa an ma riga an ɗauki 'yan tawagar zuwa babban birnin Saudiya domin fara wannan tattaunawa. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Ma'aikatar harkokin wajen Saudiya wadda ta fitar da wannan sanarwa ta ce an gayyaci tawagar ta 'yan Hutun zuwa ƙasar ta Saudiya ba wai kawai domin tattaunawa da za ta kai ga dakatar da buɗe wuta ta dindindin ba, har ma da neman mafita ta siyasa da za ta kasance karɓaɓɓiya ga dukkanin ɓangarorin da ke rikicin a Yemen. Wannan da ita ce ziyara ta farko ta 'yan Hutun a ƙasar ta Saudiya tun 2014, lokacin da hukumomin Saudiyar suka ƙaddamar da yaƙi domin mayar da gwamnatin Yemen wadda suke marawa bayan, wadda 'yan Huti da ke samun goyon bayan Iran suka hambarar. Tattaunawar za ta haɗa da biyan albashin ma'aikata 'yan Yemen, da sake buɗe filayen jiragen sama da tashoshin jiragen ruwa, da sakin dukkanin fursunoni da tsararru, da ficewar sojojin waje, da sake gina ƙasar ta Yemen. Bayan mummunan rikicin da aka shafe shekaru ana yi, kusan a iya cewa an dakatar da dukkanin wani babban gumurzu, duk da cewa kwanan nan ne wa'adin yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta baya-bayan nan ya kawo ƙarshe. Watanni da dama da suka wuce dai an ga jerin matakai da ɓangarorin ke ɗauka na neman sasantawa. Matakan da suka haɗa da musayar fursunonin yaƙi masu yawan gaske, abin da ya sa har ake ganin cewa bisa ga dukkan alamu ƙila yaƙin ya kama hanyar zuwa ƙarshe. Wannan mataki na diflomasiya da makwabciyar Yemen ɗin, Saudiya, ta aika da goron gayyata ga jami'an Hutun zuwa birnin Riyadh, ba shakka zai farfado da wannan fata, duk da cewa har yanzu akwai manyan batutuwa da ba a kai ga magance su ba, kuma ana ganin ba lalle ba ne Yemen ɗin ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali na gasken gaske kuma dawwamamme a nan kusa.
Rahoton da Muhammad Annuru Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, batun haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba wata babbar matsala ce a ƙasar, kuma matsalar ta fi ƙamari a arewacin ƙasar. A makon da ya gabata ne gwamnatin Najeriya ta ba da wa'adin wata guda ga masu haƙar ma'adinai su yi rajista ko kuma su fuskanci fushin hukuma. To koya aikin rajistar ke gudana? Abdu Halilu ya tattauna da Sa'adu Adamu Mai Zinari, mamba a ƙungiyar masu haƙar ma'adinai ta Najeriya reshen Zamfara, ɗaya daga cikin jihohin da ake gudanar da irin waɗannan ayyuka.
Zamfara muna da cooperative ya fi 100, wanda duk wasu da yawa sun yi rijista, amma matsalar da muke fuskanta, ko da mutum ya yi rijista, idan bai da site ɗin da zai je ya aiki, rijista zai zama kamar bata da wani amfani, domin mafi yawan wuraren da akwai wasu mutane sun sa application sun rufe wuraren. Sannan a doka an yarda cewa 'yan cooperative, musamman wayanda a gari, suna da damar da za su ɗauki coordinate kuma su roƙi wannan kamfanin ya ɗiban musu wurin da za su yi aiki. To amma matsalar da annan a Zamfara ma ba wurin aikin yanzu, barazana kawai ta tsaro ta ishi mutum, ba wani aikin da ake yanzu a Zamfara a halin yanzu.
Kamar zuwa yanzu, yaya girman matsalar haƙan ma'adanai ba bisa kan ƙa'ida ba yake a jihar Zamfara, ganin ana cewa tana ɗaya daga cikin jihohin da ke kan gaba-gaba wajen inda ake gudanar da wannan ayyuka ba cikin ƙa'ida ba?
Eh to, gaskiyar magana, daman tun kamin gwamnati ta dakatar da aiki komai ya tsaya, domin akwai barazanar tsaro. Mafi yawan maganganun da ake cewa Zamfara Zamfara tana ta suna, 'ya'yanta ne suke yawo ko ina, duk inda za a je a nemi ma'adani za a same su wurin, kuma za a ji sunayensu. Ba wai mafi yawan kayan da ake gana ana samu ba wai a Zamfara ake samun su ba. Akwai kayayyakin da da yawa 'ya'yan Zamfara da sun riga sun saba da mining, da haka ko ina za su iya shiga. Za su iya shiga Nijar, Algeria, su je su nemo wannan abun. Sannan duk inda aka saye da sayarwa, inda na ma'adin ne, zaka samu 'yan Zamfara suna da ƙarfi wurin. Gaskiyar magana, abin da nake gaya maka yanzu, babu wani wuri inda za ka je a Zamfara ka yi aikin ma'adini cikin kwanciyar hankali, babu shi.
Kama yanzu mutane suna zuwa suna rajista ganin cewa an ba da wannan wa'adi, ko ya yanayin yake?
Eh, gaskiya mutane suna zuwa suna rijista kuma suna ƙoƙarin su cika wannan abun, domin mafi yawa suna hita ne. Wanda yake gaskiya tun kamin haka mu muna yawan jan hankalin su akan mutum ya zo ya rijista da ya kamata, domin in mutum ya samu matsala a Najeriya, muna ɗaya daga cikin wayan da ake kira mu je mu tsaya mashi ko kuma mu je mu ashe shi beli. Kuma za ka samu wata ran wani ma wanda za a je a kama yana police station ko yana wani wuri, idan muka je ba wani abu a gare shi ba, mu ne za mu ɗiba cikin kuɗin ƙungiya ko kuma cikin kuɗin aljihunmu mu yi ƙoƙari mu hitar da shi.
Wannan wa'adi da gwamnatin tarayya ta bayar, kana ga za tasiri?
Eh to, gaskiya wa'adin da gwamnati ta bayar na wata guda kusan in ce yayi kaɗan, domin ba zan manta ba akwai lokacin da aka yi wani minista kuma ya ba da irin wannan wa'adin, duk da dai shi ya rubuta mana ne a rubuce cewa yana buƙatar kowa ya ba da haɗin kai, sannan a ɗauki matakan da ya kamata. To a wannan lokacin mu a ɓangaren mu abin da muka yi, sai muka shirya kowane wuri inda muka san ana aiki za mu je mu ɗauki coordinate, wasu nambobi waɗanda za a ɗauka a gane title ɗin wane ne. So za ka samu kamfanuka da yawa, wani ma ya sa application amma bai ma san meye wurin ba, wani ya sa application ma wurin da ba komi. To a wannan lokacin sai muka ɗauki mataki, idan aka ce mana ga kamfanin, sai mu samu number contact ɗin kamfanin nan, mu roƙe shi akan to ga talakawan mu suna zaune, kuma abin da muke buƙata da Allah iya musu ko da 2CU ne ko kuma 4CU, su ɗan samu wurin da za su dinga cin abinci. Wurin da za su dinga cin abinci.
Sa'adu Adamu Mai Zinari ke na mamba a ƙungiyar masu haƙar ma'adinai a Najeriya. To idan muka je Sakwatan Najeriya, ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wasu daga cikin yankunan ƙananan hukumomin Gudu da Gwaranyo da ke jihar Sakwatan, sakamakon yadda 'yan bindiga suka matsa wa mazauna yankin. Wasu daga cikin mazauna yankin da lamarin ya shafa sun ce da dama daga cikin al'ummar suna hijira zuwa ƙananan hukumomin da ke maƙwabtaka da su, yayin da wasu ke ƙetarawa zuwa Jamhuriyar Nijar. Ga dai Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin mazauna yankunan ƙauyukan da ke ƙananan hukumomin Gwaranyo da Gudu an samu taɓarɓarewar tsaro sakamakon yadda 'yan bindiga ke kai hari ƙauyukansu ba ƙaƙƙautawa. Na baya bayan nan dai shine yadda 'yan bindigar suka ɗauki kusan mako 2 suna ɗaukar mutane a ƙauyuka fiye da shida tare da halaka wasu daga ciki, wanda hakan ya tilasta wasu daga cikin mazauna yankin tserewa, kamar dai yadda wani mazaunin yankin ya ƙarin bayani.
Akwai masu abinci, suna da abinci amma sun kasa yi saboda zaman fargaba. A halin da ake ciki, Giyawa, Danwar, Ɓoye Kai, Sabon Garin Ɓoye Kai. Yan ta'adda ne suka shigo misalin ƙarfe 11 ma na kai misalin 10:30 suka faɗo cikin garin. Kawai suka tattara mutane. Yanzu haka ma an kashe mutum biyu Giyawa, an kashe mutum biyu Danwar. Yanzu haka wallahi ba ni tare da matata, ba ni tare da mamata, ba ni tare da 'ya'yana, ni ma ina nan waje.
To duk ina suka yi?
Akwai waɗanda sun wuce can ƙaramar hukumar mulkin mu ta Gwarai. Wasu sun kamar wajajen Wurno haka, ƙaramar hukumar mulkin Wurno, wasu tafi can inda abin yake da sauƙi.
Har ila yau shi ma wani mazaunin yankin garin Gudula a ƙaramar hukumar Gudu ya ce sun shafe kusan mako 2 'yan bindigar na ɗauke musu mutane.
Kusan kwana 15 waɗannan 'yan bindiga a yammacin ranar Alhamis ɗin nan sun tare mana hanya, Laraba sun tare mana hanya, Talata sun tare mana hanya, Litinin sun tare mana hanya, har sun yi awon gaba da mutanenmu mutum biyu daga cikin garin Katsura suke. Kaga sun tafi muna da mutanen garin Naraki, sun ɗauki mutanen garin Rahin Kubu, sun ɗauki mutanen garin Balle, sun ɗauki mutanen garin Hus, sun ɗauki garuruwanmu, sun fara ƙaura.
Zuwa ina?
Zuwa Jamhuriyar Nijar.
Na jami'an tsaro fa, an yi yunƙurin tuntuɓar su ko sanar da su halin da ake ciki?
To gaskiya jami'an tsaro, mu ba mu da wasu jami'an tsaro bayan 'yan banga. Su ke zuwa dare da rana su tsaya kan hanya, kuma akwai sojoji da 'yan sanda, amma dai mu mahi ala 'yan banga sun yi muna amfani bisa gare su.
ASP Ahmad Rufa'i shine kakakin rundunar 'yan sandan a jihar.
Muna da masaniya kan abubuwan kamar na issue na Gudu da na Goronyo wanda aka yi jiya. Gurgudu suna ɗan shiga wurin da dama. In last time wanda kuma ba samu kowa ba sun dai kona motar har da kaya cikin mota. Ba su samun kai labari a police station na cewa ga abin da ya faru. Sun shiga wani gari da aka ce ma Giyawa, wanda sun samu kashe wurin mutum huɗu, sun ɗauki wurin mutum 18, wanda Allah ya sa cikin kayan su kai su in banditin kayan su kai inda za su je, Allah ya fitar da mutum bakwai daga cikin su suka gudu.
Ana cewa kamar babu jami'an 'yan sanda, 'yan sintiri ko 'yan banga ne suke kula da ko suke ba da kariya a wannan guri.
Garuruwan ba kowane gari ne a kusa da shi garin Goronyo ba. 'Yan sanda ba su da yawan da kuma gwargwado duk da haka ana yi. Akwai ƙarin, mun samu ƙari kamar ta wurin sojoji, kaga suna taimakawa sosai da 'yan banga.
Satar mutane domin neman kuɗin fansa abu ne da ya jima yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, musamman waɗanda ke zaune a jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina da Neja. A lokuta da dama an sha jin hukumomin tsaro a Najeriya na cewa suna ɗaukar mataki tare da matsa kai hare-hare sansanin 'yan bindigar, sai dai maimakon lamarin ya baya sai dai ƙara gaba yake yi. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To, kuna iya garzaya shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin bayanai akan wannan rahoto. Akwai kuma me ke haddasa tsananin mutuwan aure a Kano, sai ku je shafin namu domin karanta wannan ma labarin. Akwai kuma a ɓangaren wasanni, wato Real Madrid na sha'awar James Bako zai je Manchester City. Akwai bidiyon kusan malamanku da muka wallafa tare da Sheikh Ismaila Mai Diwani, duk sai ku je ku ga waɗannan labarai da ma wasu ƙarin su. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi, 7 saura minti 16 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.